Yau kuna tare da mu akan fassarar mafarkin Suratu Shu'ara'i. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, idan har mutum ya yi mafarki na Suratu Shu'ara'i, wato sura ta 26 a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma, to wannan mafarki na ita wannan sura ta Suratu Shu'ara'i mafarki ne wanda yake nuna ƙara samun kusanci da Allah Subhanahu wa ta'ala. Wato idan har mutum ya yi mafarkin Suratu Shu'ara'i, mafarki ne da yake nuna masa cewa ana so ya ƙara kusanci da Alƙur'ani, sannan kuma alama ce ta samun kusanci da Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma samun imani mai ƙarfi a cikin rayuwa. Don haka mafarkin Suratu Shu'ara'i mafarki ne mai kyau wanda yake da alkhairi ƙwarai insha Allahu. Sannan idan mutum ya yi mafarkin Suratu Shu'ara'i yana karantawa ko ana karanta masa ko kuma dai yana kashe kunne yana saurarata, to Suratu Shu'ara'i mafarkinta yana iya nuna cewa mutum zai zama mai magana da gaskiya. Ma'ana in har mutum ne wanda yake da kaman jagoranci a cikin jama'a, ko yake da mu'amala da mutane, ko yake da alaƙa da kawo labarai, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni da cewa zai zama mai yawan faɗar gaskiya kuma zai zama mai tsayawa akan gaskiya. Wannan shine abin da wannan mafarki na wannan sura yake nufi. Sannan kuma mafarki ne wanda yake nuna a mutum ya guji yin ƙarya. Idan mutum ya guji yin ƙarya kuma ya guji aiki da ƙarya, sannan kuma ya yi ƙoƙari ya yaƙi ƙarya ɗin da zalunci. Ma'ana in ka yi mafarkin kana karanta Suratu Shu'ara'i, in kai jagora ne, to mafarkin yana nuna ma ana so ka zama kana yaƙar zalunci, kana hana a yi zalunci, kuma kana ƙin yarda da shi. Sannan idan har kai mutum ne wadda kake da kaman iyalai, to ana nuna ma ba kowace irin magana ce za a zo a gaya maka ba tare da ka yi bincike ba, ka ɗauke ta ka ce za ka yi aiki da ita. Wannan zai iya ja maka matsala ko zai sa ka yi hukunci wanda ya zama ba za ka zo ka ji daɗinsa daga baya ba. Don haka shine ma'anar mafarkin Suratul Shu'ara'i idan mutum yana karanta ta ko ana karanta masa. Sannan malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin Suratul Shu'ara'i, a mafarkin zai iya zama tunatarwa ga mutum da ya ɗauki darasi daga labaran annabawa da ke cikin surar Shu'ara'i ɗin. Ma'ana yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin annabawan Allah suna da haƙuri, yadda Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Shu'ara'i ya ba mu labari da cewa annabawan Allah suna da dogaro ga Allah a kowane lokaci, sannan annabawan Allah Subhanahu wa ta'ala suna taimakon gaskiya kuma suna bin gaskiya kuma suna kaucewa ƙarya. To wannan shi ake buƙata idan ka yi mafarkin kana karanta Suratul Shu'ara'i, ana so kai koyi da halayen wannan annabawa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo a cikin wannan sura. Yasa za mu ga har Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake ce masa fa bihudahu muqtadi. Allah ya ce kai koyi da shari'ar annabawan da suka gabace ka, sannan sai ka ƙara da wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo maka a yanzu. Don haka wannan shi yake nuna mana ita Suratul Shu'ara'i sura ce da take kunshe da alamu na ƙarfafar imani, ƙarfafar aiki na gari, ƙarfafar haƙuri, ƙarfafar zumunci da dogaro ga Allah duka. Wannan shine abin da ita wannan sura take nufi. Sannan malamai suka ce wani lokaci kuma tana iya zama kira ga tuba da komawa ga Allah idan akwai kuskure a rayuwa. Don haka idan har mutum akwai wani kuskure da yake yi wanda ya san Allah Subhanahu wa ta'ala baya so, to idan ya yi mafarkin yana karanta Suratul Shu'ara'i, mafarkin surar yana nuna wa shi mai mafarkin ya dawo zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. In akwai laifin da yake yi wanda ya san Allah baya so, ya nisanci wannan laifin, ya guji aikata irin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hani da su, domin wannan sai dai su sa buƙatar ka ta ƙibiya kuma su sa kai ta shan wahala. Amma in kana bin Allah Subhanahu wa ta'ala, kana nisantar kuskure, to wannan zai sa ka zama kana kan hanya ta Allah kuma buƙatunka za su ringa biya. Wannan shine ma'anar Suratu Shu'ara'i idan an yi mafarkinta. Don haka malamai masana mafarki suka ce a mafi yawa idan an yi mafarkin Suratu Shu'ara'i, a mafarki ne wanda yake zama ana ƙarfafar mutum a cikin lamarin rayuwa.
Da ya jajirce, ya tsaya, ya yi abin da ya san shine zai yarda da Allah, ko da jama'a ba sa so. Wannan zai samu sakamako mai kyau a wurin Allah, kuma Allah zai taimake shi, kuma al'amuransa za su ɗore a cikin rayuwa. Wannan shine insha Allahu rabbi. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Kada ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.